Babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Barkanmu da sake saurara ku a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network. To, farko dai muna ma musulman duniya barka da wannan wata da muke ciki, alkhairan da ke ciki da falalan da ke ciki da 'yantawa da ake a wannan wata. Ubangiji Allah ya sa muna daga cikin masu rabo. Rabonmu da mu sadu ina ganin tun kafin Ramadan a cikin wannan ainihin channel ɗin. To, alhamdulillahi, akwai abubuwa da dama wanda yake suna ta faruwa da ya kamata mu fito mu mutane bayani. So yau gashi Allah ya ba mu iko mun ainihin shigo domin mu gabatar da wannan shiri da muka saba dangane da abin da ya shafi ainihin digital world. Abin da ya shafi Pi ne, Core ne, Metaforce ne, Catstar ne, Sidra ne, duka gashi nan dai insha Allah rabbi. A yau ma dai muna tare da fuskan da kuka saba gani a cikin wannan ainihin shirin, wato Hashim Rayan. Malam Hashim, barka da shigowa.
To, barka, assalamu alaikum.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
To, masha Allah. To, kamar yadda ka ji na yi ma masu kallo bayani, mun ɗan kwana biyu ba mu shigo cikin shirin ba. To amma yau Allah ya ba mu iko mun shigo. Wa'insu bayanai ne kai tsaye za a yi ma ainihin masu kallon mu dangane da harkoki da aka sani muna yi na harkar digital currencies da ainihin makamantansu?
To, ina ma al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya barka da wannan lokaci, wannan wata mai albarka. Allah kuma ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya. To abin da zan fara shi shine a 14 March da ya wuce, mun samu sanarwar mass KYC daga 14, shi babban mai gida kenan, CEO gaba ɗaya, Nicolas Kokkalis, ya fidda sanarwar an saki mass KYC. So da dama mutane wasu kasan sun daina yin mining, wasu sun gaji, wasu kuma na yi amma ba su san wurin da za su duba su ga ko an ba su KYC ba.
KYC ba.
Kuma yanzu haka in dai akwai wanda ya gayyace ka, shi kanshi zai iya yin maka saƙon cewa je ka yi KYC. Akwai wurin da za ka danna, zai tura ma mutanen da ka gayyace su, zai tura musu saƙon cewa ka bi nan ka je ka yi KYC.
Da ni kana ban sani ba sai da wani da safe na ga ya ce min ana fai, na ce ba su turo ba, ya ce ai shiga kawai ka danna KYC, kuma abin da ya faru kenan.
To, an ba da mass KYC, kuma hakan ya nuna tunda a bayanin da shi Dr. Nicholas ya yi cewa wannan shine kamar road zuwa mainnet, open mainnet. So open mainnet kuma a bayanin da ya ce yana hannunmu ne, pioneers, wanda ya muka tafiyar da Pi ɗin, wani kalan transaction muke da shi, sannan kuma wani utilities application za mu ƙirƙira wanda shi wannan Pi ɗin, wani utilities applications za mu ƙirƙira wanda za a dinga amfani da su da shi Pi ɗin, tunda kaga in ka shiga cikin Pi Browser Brainstorm za ka ga kasuwanni da kamfanoni wanda ga su nan suna ta shiga, suna ta shiga. Wani abun ma ya ƙara sabon salo, don yanzu haka akwai application wanda Ministry of Trade and Investment ne ko na ƙasar China sun ƙirƙira application, yana nan a cikin Brainstorm na shi Pi Network. So kaga wannan abun sai dai a yi godiya. Kuma Pi Network yanzu haka an ba shi license a ƙasar China, na America daman tun lokacin shi Donald Trump. To yanzu an ba Pi Network license a ƙasar China, za a iya hada-hada da shi na kasuwanci da shi. Shi yasa ma kamar daga nan ƙasa Najeriya akwai wanda suke yunƙuri, kuma tafiya ya yi nisa, wanda za su tafi can China su je su yi Yawwa, tunda su core team yanzu bayanin da suke yi na cewa suna so ne a Afirka a ce Najeriya ta Fara transaction da shi Pi ɗin sosai.
kasuwanci. Don ka san Najeriya ai uwa ce. Tana farawa za a yi.
Yawwa, to target ɗin su kenan, idan Najeriya ta fara wannan transaction da Pi ɗin sosai, to su Afirka an gama da su kenan. So kuma in aka je Asia, daman tumbin giwan kenan China. To China kuma ka ga yadda abubuwan da suke ciki, da akwai bidiyoyi da kuma yadda ake magana da su mutanen China, duka muna ganin abubuwan da yake faruwa. Su kuma dama American daman su ma can gidansu ne, su ba kasafai suke fitowa su yi magana ba, amma lokaci guda za ga abu ya bayyana. So yanzu mutane kowa zai iya shiga ya je duba ko an ba shi KYC, ya je ya duba KYC din shi, ya je migrating to mainnet, ya jira, saboda yanzu kaga mutane suna kwasan Pi din suna sai da shi a cikin change.
Ko daga baya akwai da na sani.
Akwai da na sani sosai. To ka je ka je ka sai, ka ɗauki Pi ɗin ka sai da shi 500, 1000, 300, an baka cikin change, wanda yanzu a zuwa ce ko da a ce ya fara a ce misali a dala 314, a dala 314 ko dala 30, so ai kaga
Ba shawara ba. Ai, sai mutum ya yi da na sani.
Yawwa, ko dala 4 ya fara ko dala 3, kai ka je ka sai da 300, 200, to kaga ai kai ke da Asara.
Asara.
So da yawa kuma akwai wanda jikinsu na rawa da iga su ga sun KYC nan sun kwasa abin sun je sun siyar, yadda cewa muna ganin su ma ga su nan, wani zai zo ya ce maka shi ya kosa ma a bashi KYC nan ya tattara ya siyar. To wani kuma bai san lockup din shi ya yake ba. Lockup din shi wani shekara 3 ne, wani shekara 1, wani gashi nan dai din da kasa, kuma duk lokaci yayi za su dawo maka da abin kan ka gara maka salwantar, inda su a nasu daman yana nan a rubuce, ka ce Pi is a long time project.
Abu nan.
If you are looking for quick money, look elsewhere.
To, kar ka Ka je wani gurin.
So abu ne harkan dama na haƙuri ne, wanda in kai haƙuri za ka samu abin da baka taɓa tsammani ba. Shi yasa aka ce kana wannan harkan kana wani business ɗinka daban, kar ka zo ka ce shi kaɗai za ka yi, saboda in ka ce kai ɗan pump and dump ne ko kuma wanda kai ɗan trading ne, ka sa 100 ya koma 200, 300, ka ce ka ci riba ka fita, wannan gaskiya a harkan nan ne ba za ka A harkan ma gaba ɗaya na cryptocurrency, gaskiya ba wai riba za ka
harkan Pi ba a buƙata. Gaba ɗaya, Wato duk wanda aka ga fa yau sun kai wani munzali suka zama hamshakan masu kuɗi, haƙuri fa suka yi.
Haƙuri suka yi.
Eh, ba wai kawai farar ɗaya bane.
A ba farar ɗaya bane. Wannan A ina, ba farar ɗaya bane, wanda ƙila ka sa dala 10 ya baka dala 15, za ga mutane sun fita.
Bacci ka tashi.
So wani coin ɗin kuma in ka fitan ƙila ka yi nasara ne, saboda ƙila ya lalace daga nan. Wani kuma ka fitan kuma shi yana ƙara gaba ne, inda mun ga ka kamar su Shiba Inu da dai wasu coin da dama. Shiba Inu ana fita yana daraja, kana fita yana ƙara daraja, daga dala 17 ya zama wurin dala barkate, miliyoyi na dala, kaga a cikin shekara ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan abun sai mai tsananin rabo, ce ka sa naira 18,000 ko naira 5,000 ya koma 500,000, kaga za ka fita.
Sosai.
To amma shi kuma a wannan wani musamman mai tsananin rabo zai gani ya kai wannan farashi amma ba zai kalle shi ba. To Allah ya yi wannan yana da rabo a ciki, daga wannan naira 8,000 ko 5,000, wallahi sai ka sha mamakin abin da zai tsinta.
Wato abin da na lura, yana da kyau a riƙa faɗakar da mutane, ana ilimantar da su gaskiya, babu kama hannun yaro, saboda kaga mutanen mafi yawanci an riga an saba da in ijiye 10 ne in ɗauki 100. Kuma yanzu yanzu.
Yanzu yanzu. Gaskiya to ba wannan a wannan harkar, yanzu yanzu sai Allah ka.
To masu kallon mu, saboda yanayin lokaci za mu dakata, amma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah rabbi. A madadin shi Abdulrashid Rigasa, Salisu wani ke cewa a cigaba kallon ainihin Salinga Network.
Network ne lallai babban zance, magana ta gaskiya baya ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun Ce gaskiya ne, Pioneer kowa na murna